Fara wannan sana'a ta tuyar kosai, ina so ne in nuna wa matasa wani abu: kar mu raina sana'a. Akwai hanyoyi da yawa na samun kuɗi, ba sai mun jira gwamnati ba, musamman a wannan lokaci wadda zaka ga yawanci ana kukan cewa babu aikin yi. Ana Sunday Williams Omega, kuma ni haifaffen dan Maiduguri ne. Na yi karatun primary na a Maiduguri, na yi karatun secondary na ma a Maiduguri, na yi karatun jami'a, wato University of Maiduguri. Ni dan jarida ne a Maiduguri, ina gabatar da shirye-shirye a gidajen rediyo sun kai har guda biyu. Ni uwata tana tuyar kosai tun muna yara. Tuyar kosan nan abinda na tashi na ga ana yi a gidanmu kenan, kuma na san albarkan da yake cikin kosai, domin uwata da tuyar kosai ɗin nan ta girmar da mu, ta mana makaranta dukkan mu da ni da kannena, har ga jami'a, har university. Ni wani mutum ne wadda bana kunyan sana'a na iyaye. Na biyu kuma, ina so ne in nuna wa matasa wani abu: kar mu raina sana'a. Akwai hanyoyi da yawa na samun kuɗi, ba sai mun jira gwamnati ba. Za mu iya creating job ɗin mu da kanmu, mu kirkiro aikin yi. Kamar yanzu kaga ina iya biya kai na buƙata, kuma har ina da ma'aikata da na ɗauke su aiki wanda suke aiki tare da ni. Farkon da na fara, na fama da kyamata daga musamman mutane kusa da na jikina, amma abin da ya mun daɗi shine daga baya waɗanda ma suka kyamace ni suka nuna ba su ji daɗin ni namiji na shiga sana'ar tuyar kosai ba. Daga baya waɗannan yawanci a cikinsu kullum da yamma an ka zo nan zaka zo ka same su. Darasi da zan bar wa al'umma, musamman ma matasa irina, shine kar mu raina sana'a. Duk abin da in dai ta halal ce, ba haramun ba ne sana'a, kuma za su samu ɗaro da sisi na biyan bukatanka, har maka taimakawa kanka, ka taimakawa iyalinka. Gaskiya kar mu raina, mu riƙe shi da hannu biyu a wannan lokaci.